بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake nuna mana wannan yammaci a karatu wannan littafi mai albarka, littafin a tafsiratu fi ulumil Qur'an, a jerin gwanon wannan daurori da ake gabatarwa. Za mu tashi qal wa yanbaghi tathabbutu fi sababin nuzul. Ya kamata mutum ya tabbatar sosai da sosai wurin sababin nuzul kafin ka ce ko kafin ki ce aya kaza ta sauka akan wani ko saboda abu kaza aya kaza ta sauka. To yana da kyau ka tantance, ka yi bincike, ka tabbatar. Akan haka jiya muka lissafa littafai kusan guda biyar da suke da bayani aka rubuta su kan asbabin nuzul kaɗai, wanda yake wannan an ware ne a matsayin littafi su da guda mai zuna asbabin nuzul, banda asbabin nuzul ɗin da ke cikin littafan tafsiri makare. Kamar za ka samu asbabin nuzul, ruwayoyi na asbabin nuzul da yawa a cikin tafsirin Abu Ja'far Muhammad Ibn Jarir at-Tabari. Haka nan za ka samu a cikin tafsir ɗin Ibn Kathir. Haka nan Ma'alimu Tanzil na Imam al-Baghawi. Duk za ka samu waɗannan da duk littafai da suke magana kan abin da ya shafi ulumul Qur'an da ilmin tafsir, za ka sami bayani kan asbabun nuzul. Saboda ana buƙatar ka tabbatar. Wa yanbaghi tathabbut, ya kamata a tabbatar fi sababin nuzul, wurin tabbatar da sababin nuzul. So kada mutum ya ɗauki ɓangaren tafsiri wani ɓangare ne na fira kawai, dinga keto ta yana cewa aya kaza ta sauka lokaci kaza ne, aya kaza ta sauka lokaci kaza ne, ba tare da ya tabbatar ba. Sannan kenan wannan yana nuna mana ba duk abin da ka karanta a cikin littafin tafsiri ko aka ruwaito yake tabbas kana da izinin ka faɗa ba. Shi malamin tafsiri da ya kawo ruwayoyin, daman ya san kana da waɗannan ƙa'idojin, shi yasa ya haɗo maka riwayoyin da dama. Shi yasa kake ganin sai ga aya ɗaya ya kawo riwayoyi guda uku, guda huɗu, guda biyar kuma mabambanta, dan ya san ka san ƙa'idoji na riwaya. Shi yasa wani malamin yakan fara gabatar da riwayoyin da suke ingantattu kafin ya kawo waɗanda suke biye da su a inganci. Wani kuma a'a, yana ganin in ya koro isnadi, ya koro maka riwayar da isnadi, ya riga ya kammala. Ai kai ka san ahwalin rijal, saboda haka tunda ya kawo isnadi ya riga ya kammala. Yanzu ke zaka tantance isnadin ka ga cewar riwayar ingantacciya ce ko ba ingantacciya ba ce. Ina wannan magana idan ka fahimci cewar da zaran ka gani a littafi ai wane ya kawo, Ibnu Kasir ya kawo a tafsiri daban kuma ta inganta daban, Muhammad Ibnu Jarir Tabari ya kawo daban, ta inganta daban. Shi yasa kake ganin suke kawowa da isnadi. Saboda ka aiki ne tukuru tantance asbabin nuzul. Akwai qawaid na tafsiri da ake amfani da su khasatan fi babi asbabin nuzul. Da izinin Allah ta'ala watan wata rana sai a yi magana a kansu. Qala wa illa, in mutum bai tabbatar da abin da ya shafi asbabun nuzul ba, dakhala alqa'il tahta qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai mai magana kan asbabun nuzul ya shiga ƙarƙashin faɗin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da ya ce wa taqul hadith, ku ji tsoron yin magana, ku ji tsoron ɗaukan magana ta, illa ma alimtum, sai abin da kuka sani. Ku ji tsoron yin magana ku ce na ce sai abin da kuka sani. Ku ji tsoron haka kawai da zarar mutum an cewa ya ce manzan Allah ya ce, ya ji tsoro. Karka ce manzan Allah ya ce sai abin da ka san tabbas ya ce din. Kamar yadda wani yake faɗa, ya ce to shi yanzu ya rasa waɗannan, in an yi magana su ce a kawo hujja, an kawo hadisin kuma sun ce ra'ifi ne. To ai ko dai ra'ifi ne ya fi sai ya ɗebo a shirya watsa. Ba haka ba ne. Ƙa'ida ita ce dole abin da za a jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi ya zama ya inganta. In ba haka ba da kowa duk lokacin da aka makare shi ya ji matsa sai ce ai manzan Allah ya ce. To ko ka ce manzan Allah ya ce, sai a ce a ina ya faɗa.
Tunda dai ba gaba da gaba kuke magana ba, a Bukhari, a Muwatta, a Muslim, a Abu Dauda, a Tirmidhi, a Nasa'i, a ina ya faɗa? Shi yana na a cikin littafai. A'a, ka ce yana na a cikin littafai. Fa inna man kazzaba alayya, duk wanda iman ƙarya muta'ammidan da gangan, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya zaɓi matsugunin shi a cikin wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka wallahi yana da hatsarin gaske mutum ya dinga yi wa manzon Allah ƙarya. Ce ai manzon Allah ya ce, ai manzon, wallahi mutum ya hata. Sai abin da yana da tabbas, ko shakku kake da shi akan manzon Allah ya ce ko bai ce ba, sai ka shiru. Ko kuma wata ƙofa da malamai suke bi, auka maqal. Wa man kazzaba ala alqur'ani bi ghairi ilmi, duk wanda yayi magana akan alqur'ani, duk wanda yayi ma alqur'ani ƙarya ba tare da wani ilimi ba, falyatabawwa maq'adahu minan nar, to ya zabi mazaunin shi a cikin wuta. Ah to, aya ta sauka, qur'ani ya sauka, ka ce ai akan abu kaza ya sauka, alhalin kuma ba akan wannan abin ya sauka ba. Yanzu mutum ya yi ma qur'ani ƙarya ko bai mai ƙarya ba? Ya yi ma qur'ani ƙarya. Haka dole mutum ya hatara. Asbabin nuzul kan riwaya tana buƙatar tantancewa, tana duk da cewar in mun ce tantancewa, akwai tantancewa da malaman tafsiri suke amfani da shi, kamar yadda kuma akwai tantancewa da malaman hadisi suke amfani da shi. Rawahu Abu Dawud wa ghairu, wani hadisi Abu Dawud da wani sani suka rawaito. Wa kana salafu salih yataharrajuna min alqawli fi sababin nuzul bi ghairi ilm. Qala Muhammad bin Sirin: سألت عبيدة عن آية من القرآن فقال: اتق الله وقل سدادا، ذهب الذين يعلمون فيما أنزل القرآن. وكان السلف الصالح، magabata na ƙwarai sun kasance taharrajuna min alqawli fi sababin nuzul, suna jin tsoron yin magana kan abin da ya shafi sababin nuzul bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Suna jin tsoro sosai da sosai, suna ɗarɗar akan su ce aya ta sauka akan abu kaza ko akan wane ko akan abu kaza. Suna ɗarɗar sosai, ya taharrajun, suna jin tsoro. Qala Muhammad bin Sirin, Muhammad ibn Sirin yana cewa, Muhammad ibn Sirin yana cikin manya-manyan tabi'ai, ya ce sa'altu Ubaidata an ayati min alquran, na tambayi Ubaida dangane da wata aya daga cikin Alqur'ani mai girma. Faqal, sai Ubaida ya ce, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, ya kai Muhammad bin Sirin, ka ji tsoron Allah, wa qul sadadan, ka faɗi magana da take daidai. Zahaba allazina ya'lamuna fi ma unzila alquran, waɗanda suka san akan me alqur'ani ya sauka sun riga sun wuce, sun shuɗe, su ne sahabbai. Saboda ka ni faɗi gaskiya ban sani ba kenan. To ga idan Muhammad bin Sirin yana daga cikin tabi'ai zai yi tambaya akan abin da ya shafi saukan alqur'ani mai girma, wanda aka tambaya ɗin kuma ya ce ittaqillah, ka ji tsoron Allah, wa qul sadadan, ka faɗi magana take daidai. Zahabal ladina ya'lamuna fi ma unzila alquran, waɗanda suka san akan me alqur'ani ya sauka, waɗannan sun riga sun wuce, sun riga sun shuɗe. Wa mimman kana aliman bi asbabin nuzul min as-sahabati ridwanullahi alaihim ajma'in Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu an. روى البخاري في صحيحه عنه أنه قال: والله الذي لا إله غيره، ما أنزلت سورة من كتاب الله إلا وأنا أعلم أين نزلت، ولا نزلت آية من كتاب الله إلا وأنا أعلم فيما نزلت، ولو أعلم أحدا أعلم مني بكتاب الله تبلغه الإبل لركبت إليه. وممن كان عالما، كما akwai daga cikin wamin man kana, daga cikin waɗanda suka kasance aliman bi asbabin nuzul, yana da cikakken masaniya na asbabin nuzul, ma'ana ya ƙware a asbabin nuzul, ya san asbabin nuzul sosai da sosai, minan sahaba, daga cikin sahabbai, Allah ta'ala ya ƙara musu yadda baki ɗayansu. Daga cikinsu akwai Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu. Abdullahi bin Mas'ud yana cikin manya-manyan sahabbai da suka san asbabin nuzul sosai da sosai, asbabin nuzul Qur'an, sawawun aya ko ayat ko sura. Imam al-Bukhari ya ruwaito a cikin Sahih Bukhari, shi ya ce fi sahihihi, da ya ce rawal Bukhari fi sahihihi, da ya ce rawal Bukhari fi sahihihi shikenan hadisi ne ingantacce. Amma idan aka ce rawal Bukhari fil adab al mufrad ko.
Ko rawahu al-Bukhari fi juz' al-qira'a, ko rawahu al-Bukhari fi tarikh al-kabir wal awsat da sauran. To wannan yana buƙatar tantancewa. Amma da zaran ka da an ce rawahu al-Bukhari fi sahihi, to shikenan hadisin ya kai labari. Annahu qal, ya ce wallahi, Abdullahi bin Mas'ud ya ce, wallahi allazi la ilaha ghairu, ina rantsewa da Allah wanda babu abun bautawa da cancanta sai shi. In ji Abdullahi bin Mas'ud. Ma unzilat suratun min kitabillah, ba a saukar da wata sura a cikin littafin Allah ba, illa wa ana a'lamu aina nuzilat, face ni na san a ina wannan sura ta sauka. Wala nazalat ayatun min kitabillah, babu wata aya da ta sauka a cikin littafin Allah, illa wa ana a'lamu fi man nazalat, face ni na san akan wa ta sauka, akan me ta sauka. Walau a'lamu ahadan, inda na san wani, a'lama minni bi kitabillah, wanda ya fi ni sanin littafin Allah, tablughuhul iblu, da za a yi tafiya da raƙuma, raƙuma su kai gare shi, la rakibtu ilaihi, da na kama hanya na tafi zuwa gare shi don ƙaru ilimi. In ji Abdullahi ibn Mas'ud. Ya kuke kallon wannan? Sahabi ne na manzo Allah sallallahu ta'ala wasallama. Ya ce babu wata sura da ta sauka a cikin Alƙur'ani mai girma face ya san a ina ta sauka. Babu wata aya da ta sauka a cikin Alƙur'ani mai girma face ya san akan me ta sauka, akan wa ta sauka, saboda me ta sauka. Ya ƙara da cewar iya saninsa, inda ya san wani da ya fi shi sanin Alƙur'ani mai girma, da kuma za a yi tafiya takanas ta wannan mutumin a ji a ƙaro ilimi, to da ya je zuwa gare shi. Kenan duk da wannan matsayin da ya kai, yana tunanin inda da wani malamin da ya je ya samu karatu a wurinsa. Wannan zai nuna maka lalle ilalla sahabbai ba ƙaramin gwagwarmaya suka yi ba wurin kare wannan littafi na manzan Allah da Allah ta'ala ya aiko manzan ansa, manzan tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi. Abdullahi bin Mas'ud yana daga cikin waɗanda annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce da shi, duk wanda yake so ya karanta Qur'ani kamar yadda aka saukar, to ya karanta da karatun Ibnu Ummi Abd. Shi yana Abdullahi ibn Mas'ud. Abdullahi ibn Mas'ud shine wanda bayan rasuwar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama shi ya koma abin Iraki, wacce ta haɗa Basra da Kufa, Baghdad kenan. A nan ya buɗe makarantar tafsiri wanda yake ya raye da tafsiri. Ya kake ganin almajiran za su kasance a tafsiri? Eh, almajiran wannan malami ya kuke ganin za su kasance a tafsiri? Wannan ita ce magana. Allah ta'ala ya ƙara musu daraja. Qala rahimahullah: fawaidu ma'rifati sababin nuzul. لمعرفة أسباب النزول فوائد كثيرة ومزايا جمة منها. فوائد معرفة سبب النزول، fa'idojin da ake samu a wurin sababin nuzul. Ba muna karatu kan asbabin nuzul ba jiya, mun yi ma muna ɗorawa. To waɗanne fa'idoji ake samu? Shine malam yayi wannan faƙara ɗin. Na farko ne mu sani lalle ilalla asbabun nuzul ba ƙaramin al'amari ba ne a ɓangaren tafsiri. Yana da muhimmanci sosai da sosai. Yana zaƙulo waɗansu abubuwan da yake sukan iya ɓacewa a aya, amma in ka koma zuwa ga sababin nuzul sai ga abin ya fito fili sosai da sosai, kamar yadda muka ba da misali ƙwaya ɗaya jiya, kuma yau malama zai kawo misalan da dama. Daga cikin littafai da aka rubuta da suke bayani kan abin da ya shafi muhimmanci na asbabin nuzul, akwai asbabin nuzul na Alwahidi, amma ta haƙiƙ Kamal Basiyuni Zaghlul. Asbabin nuzul na Wahidi da muka ambata ɗazu, mun ambaci hijiya. To amma malamin da ita haƙiƙinsa wanda yake a nan zaka samu waɗannan fa'idojin shine ta haƙiƙin Kamal Basiyuni Zaghlul. Na biyu, al-muqaddimatu fi usul tafsir ta Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, ta haƙiƙin Adnan Zurzur. Na uku akwai al-muwafaqat ta Ash-Shatibi, ta haƙiƙ Muhiddin Abdul Hamid. In ka samu ta haƙiƙin waɗannan malamai a waɗannan littafai, To za ka samu fa'idoji masu tarin yawa na abin da ya shafi asbabun nuzul, ma'ana ɗoriya akan abin da malam ya kawo a cikin wannan littafi nashi mai tarin albarka. Akwai fa'idoji da ake samu sosai da sosai akan abin da ya shafi sanin asbabin nuzul. Na farko dai, babbar fa'ida, hidima ce ga Alƙur'ani mai girma, tunda za ka sa akan mai wannan sura ta sauka, akan mai wannan aya ta sauka da sauransu. Qala li ma'rifati asbabin nuzul fawaidu kathira. Domin sanin sabubban da yasa ayoyi suka sauka ko sura ta sauka, akwai fa'idoji masu tarin yawa, wa mazaya jammatan kathir minha, da kuma wasu abubuwa da suke fintinkau masu tarin yawa. Daga ciki akwai alfa'idatul ula: ma'rifatul hikmati allati min ajli shuri'a al-hukm. Ma'rifatul hikima, sanin hikima, wanda yake asali ba a ɗora maka cewar duk abin da Allah ta'ala ya ce a yi sai ka san hikima da ta sa aka ce a yi ba. To amma lalle ilalla ta sanadiyar sanin sababin nuzul za ka san hikimar da take min ajaliya, saboda wannan hikimar shuri al-hukumu aka shar'anta wannan hukuncin. Kamar abin da muka karanta jiya na Khawlatu bintu Thalaba, an hikimar, wallahu alam, da yasa aka shar'anta kafaratu zihar shine domin a tabbatar da mata ga aurensu, a tabbatar da aure tsakanin ma'aurata guda biyu. Wanda yake in a jahiliya ne, inda aka baro jahiliyatu jahala, inda aka yi zihari to aure ya riga ya katse har abadul abad. To amma da ayar ta sauka, qarsimi Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allah sami'un basir, har zuwa ƙarshen ayoyin da suke magana kan hukuncin zihari, sai nuna magana hikimar da ta sa aka shar'anta zihari shine a ladabtar da wannan mijin da ya wannan katobara, ya faɗi wannan maganar min alƙawli wa zura da sauransu. Wala shakka anna ma'rifatul hikima, babu shakka lalle sanin hikima, tahfazul mu'mina ala tanfizi ahkamillahi ta'ala, tana zaburar da mummuni akan ya zartar da hukunce-hukuncen Allah subhanahu wa ta'ala, wal amali bima yu'maru bihi, kuma ya aiki da abin da ake umarta shi da shi, lima yatajalla lahu min al masalih, saboda irin maslahohi da suke bayyana a gare shi, wal mazaya, da kuma abubuwa masu daraja, almutarattaba, wanda suke jerantuwa suke samuwa, ala tanfizi hadhihi al-ahkam, a wurin zartar da waɗannan hukunce-hukunce na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wal amali bi hadhihi al-awamir, da aiki da waɗannan umarni da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yayi. Wa hina idhin, to a wannan lokaci, ya qawa billahi imanu, imanin shi da Allah zai ƙaru sosai da sosai. Wa ya'zumu fihi yaqinu, yaqininsa, sakankancewarsa za ta tabbatu sosai da sosai. Kama annaha targhabu ghayra almu'minin, kama kuma yadda yake sanin hikimar da ta sa aka saukar da waɗannan ayoyi suna kwaɗaitar da wanda ba mummuni ba fil imani bi ahkamillahi ta'ala, wurin imani da hukunce-hukuncen Allah subhanahu wa ta'ala. Li'annahu, domin yadda al'amarin yake, ya tajalla lahu, yana bayyana a gare shi, shi wanda ba mummuni ba, anna hadhihi al-ahkam, waɗannan hukunce-hukunce, lam tushra abathan, ba a shar'anta su don wasa ba. Saboda da abu kaza ya faru aka saukar, da abu kaza ya faru aka saukar. Wa inna ma shuri'at li tahqiqi masalih al-bashariyya, an shar'anta waɗannan ne domin a tabbatar da maslahar ɗan adam, wal amali ala raf'i makanatiha, da kuma ɗaga darajar ɗan adam baki ɗaya. Lallai akan wannan jumla, fa'ida ta farko, ma'rifatul hikima allati min ajliha shuri'a al-hukm, sanin hikima wacce take saboda ita aka shar'anta hukuncin. Zaka duba ayoyi da yawa da zaka yi tatbiki a kansu. Idan ka tubi hadithul ifk, ƙagaggiyar ƙarya da aka ƙaga ma Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha, as-siddiqatu bintu Siddiq, al-mubarra'atu min fawqi sab'i samawat. An ka dubi wannan abin da aka faɗa mata, sai ya zamana abin da aka faɗa mata ɗin kama abin da malam ya faɗa, wal amali ala raf'i makanatiha, abu ne da ke ɗaga darajar mutum. Da aka ƙagi wannan ƙaryar sai ya ƙara ɗaukaka darajar Nana Aisha radiyallahu anha. Ta ina ya ƙara ɗaukaka darajarta?
Na Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ayoyi sama da 10 suna wanke ta, wanda ke kafin haka ba a san matsayinta ba. Ma'ana matsayinta ba a san matsayinta a wurin Allah ya kai haka ba, sai da ayoyin suka sauka. Ɗaya kenan. Sannan kuma ayoyin ne aka samu hukuncin ƙazafi, wanda ke tun bayan wannan kisar har zuwa yanzu ake hukunci da abin da ya shafi ƙazafi. Kafin haka babu wannan, sai da hakan ya faru sannan aka samu hukuncin ƙazafi. Duk mutumin da ya ma wani yarfe ya ce ai ya gan shi da wata suna me ƙiyamun laili, ya ce a'a, karatun ƙur'ani me ya yi mummunan magana, to kuma bai kawo shaidu ba, za mai bulala 80, shaidu guda huɗu kamar yadda ayat suratul nur ta magana. Hakan nan kuma za a gani a cikin kisar, dan me ba su kawo shaidu ba? Ashe kenan sanadiyar wannan ya tabbatar da hukuncin ƙazafi, sanadiyar wannan ya ɗauka darajar na Aisha radiyallahu ta'ala anha, sanadiyar wannan aka fayyace abubuwa masu tarin yawa, sanadiyar wannan ya zama na da zaran ka ji jita-jita a gari sai ke gum da bakinka, kar ya zama a bakinka aka fara ji. Laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna bi anfusihim khaira. Saboda haka za ga akwai asbabun nuzul, akwai fawaid masu tarin yawa. Qala rahimahullah, alfa'idatu thaniya al-isti'anatu bi sababin nuzuli ala fahmi al-aya wa izalati al-ishkali anha. Qala al-imam al-wahidi rahimahullah ta'ala, la yumkinu ma'rifatu tafsir al-ayati duna al-wuqufi ala tawfiha wa bayani sababi nuzuliha. الفائدة الثانية، قال الإمام واحد ينش لا يمكن معرفة تفسير الآيات أسان فسر آيات القرآن من جرمة دون الوقوف على قصتها، ba tare da an san dalilin da ya sa aya ta sauka ba, ma'ana ba tare da an san kissar da ta haifar da saukar ayar ba, wa bayani sababi nuzuliha, da kuma bayanin sanadiyar saukar wannan sura ko sanadiyar saukar waɗannan ayoyi. Kenan wannan yana ba mu bayani kan lalle ilalla sanin asbabin nuzul ba ƙaramin muhimmanci yake da shi ba. Har Imam al-Wahidi wanda yake yana da littafi su da guda mai suna asbabin nuzul yake cewa la yumkinu ma'rifatu tafsir ayat, bai yiwuwa sanin fassarar ayoyi dole wuqufi ala fatiha ba mutum ya tsaya ya san wa bayani sababin nuzuliha ba tare kuma da ya san sanadin saukar waɗannan ayoyi ba. Kenan wannan yana akan ayoyin da suke da asbabin nuzul, ba akan ayoyin da yake asalin ba su da asbabin nuzul. قال ابن تيمية رحمه الله: معرفة سبب النزول يعين على فهم الآية، فإن العلم بالسبب يوجب العلم بالمسبب. قال شيخ الإسلام أبو العباس أحمد بن عبد الحليم ابن تيمية الحراني رحمه الله تعالى يناتي: معرفة سبب النزول، sanin sanadiyar saukar aya, sanin dalilin saukar ayoyin Alƙur'ani, sanin dalilin saukar sura su guda, inu yana taimakawa ala fahimil aya, akan ka fahimci ayar. Sanin dalilin da yasa ayar ta sauka yana taimaka maka sosai kan ka fahimci ayar. Fa innal ilma bis sabab, domin sanin dalili, yurithul ilma bil musabbab, yana gadar da sanin abin da yasa abin ya faru. Idan ka san sanadiyar saukar ayar, to za ka fahimci abin da ayar take kunshe da shi. Amma in baka san sanadiyar saukar ayar ba, to sai ga ana ja wurin fassarar ayar da kuma nufatar inda ayar ta nufa daban, inda kuma mutumin da yake fassarawa ya nufa daban. Wa qala al-imam Ibn Daqiq al-Eid, al-imam Ibn Daqiq al-Eid yana cewa, wa zai faɗi ɗaya daga cikin littafansa? Eh, Al'udda sharh al Ibn Daqiq al ma'rifatu sababin nuzul, sanin dalilin saukar aya ko sanin dalilin saukar ayoyi ko sanin dalilin saukar sura, abin da yasa sura ta sauka ko abin da yasa wannan ayar ta sauka ko dalilin da yasa waɗannan ayoyin suka sauka. Sanin wannan al'amura tariqun qawiyyun, hanya ce mai ƙarfin gaske fi fahimi ma'anar Qur'an, a wurin fahimtar ma'anonin Alƙur'ani mai girma. Littafin takaitaccen littafi ne, amma yanzu nan malam ya kawo mana maganganun malamai da ya suke fitattu a fagen tafsiri, fitattu a ilimi. Ya kawo mana maganganun malamai guda uku.
All across ocean and land.